Annabi ya kasance yana ɗaga hannuwansa guda biyu daidai da kafaɗinsa idza tahassala, idan zai buɗe sallah, ma'ana a yayin kabbarar me harama, sai Allahu akbar, sai ya ɗago hannuwansa daidai da kafaɗinsa. Akwai ruwayoyin da suka nuna yakan zo daidai da kunne, akwai ruwayoyin da suka nuna yakan zo daidai da haɓa, ko ya haka, ko ya haka, ko ya haka. Yanzu wannan ruwayar da muke karanta ta hazwal manki baihi ne, daidai da kafaɗu. Da haka in kaga wani in zai yi kabbara harba haka yake, baka da faɗa da shi. In kaga wani haka yake, baka da faɗa da shi. In kaga wani haka yake, baka da faɗa da shi. Duk ya tabbata. Imam San'ani a cikin Subulus Salam, Kitabus Salat, duk ya kawo hadisan, ya ce kuma duk ukun nan ana yi. Sannan wajen ɗaga hannu yayin kabbara harama kana da hali uku: ko ka fara ɗaga hannun sai ka sauke sannan kai kabbarar Allahu akbar, ko ka fara kabbara sannan sai ka ɗaga hannun Allahu akbar, ko kuma ka yi a tare Allahu akbar. Duk wanda kai cikin ukun nan yayi. Da haka in annabi zai buɗe sallah yakan yi kabbara harama kuma yakan ɗaga hannu. Kaga wata hikima ta Allah, Aisha sai ta faɗi kabbara, bata faɗi ɗaga hannun ba. Shi kuma Abdullahi dan Umar sai yake faɗa ɗaga hannun, bai faɗi me kabbara ba. Abinda wannan yake nuna maka, sahabbai sai ka haɗe su duka zaka samu ilimi, sai ka haɗe su duka zaka samu ilimi. Ina waɗanda suke zagin wasu su tsine wasu, ta yaya za ku samu ilimi? Ta yaya za ku samu shiriya? Ba za ku samu ba. Yanzu idan kai mai zagin Abdullahi dan Umar ne, duk waɗannan ba za ka same su ba, saboda a ruwayarsa suka zo. In mai zagin Aisha ne, duk wa'ancan ba za ka samu ba, a ruwayarta ta zo. In mai zagin Abu Huraira ne, duk wancan ba za ka samu ba, a ruwayarsa ta zo. Duk da zai yi a samu a ruwayoyin wasu ba su ba, amma dai ka sani cewa su sahabbai haɗe su ake duka. Yadda Allah ya haɗe su, kai ma ka haɗe su. Radiyallahu anhum radu'an, bai ware ko ɗaya ba. Da haka Abdullahi dan Umar ya ce annabi yana ɗaga hannu daidai da kafaɗinsa idan zai buɗe sallah, ma'ana in zai kabbara harama ko bayan yayi ko tare da yi. Wa idza kabbara lirruku'i, haka in zai yi kabbarar tafiya ruku'u, nan ma yakan ɗaga hannu Allahu akbar, shi ma da ɗayan wancan sifofin guda uku, ko ya ɗaga tare, ko ya ɗaga kafin, ko ya yi sannan ya ɗaga. To sannan wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, haka in ya ɗago kansa daga ruku'u, nan ma yana ɗaga hannu, shi ma ko tare ko kafin ko bayan. Shine wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i rafa'ahu ma kadhalika, nan ma yana ɗagawa.